Yanzu ran da Pele ya gama buga ball ɗinsa, to sai ya sauka da ƙwallonsa. Yanzu in za a sama ƙwallonsa ka kalla ma ba zai burge ka ba, bai isa izzar ta ci gaba ba. To in likita ne, ai lokacin su Imamu Malik ai akwai manyan likitoci, akwai manyan masu kuɗi, akwai manyan injiniyoyi, akwai manyan kowa. To duka yanzu ba labarin su, amma akwai labarin Imamu Malik. Kana jin a lokacin sun babu masu kuɗi ne, babu injiniyoyi ne? To duk wanda ya kwanta dama sai ya kwanta dama da ɗaukakar, saboda dama ba ɗaukaka ce mai tasiri ba. Nan ƙasan ai mun yi mawaƙa jigajigai, yanzu waye zaka je a tura maka waƙarsa bayan ya mutu? Ya tafi da waƙarsa. To waɗannan ɗin ma da yanzu suke trending, su ma duk ran da mutum ya kauce ya tafi. Wadda kawai Allah ke bar mishi wannan ɗaukakar, ka je ka karanta Suratul Saffat, duk annabin da aka ɗaga Allah sai ce wa tarakna alaihi fil akhirin, wa tarakna alaihi fil akhirin. Shi yasa har yanzu yayin Imamu Malik kullum gaba gaba yake yi, Imamu Shafi'i gaba gaba yake yi. Likitocin da suka mutu shekara 30 da ya wuce, yau inda za a tada su a kawo su asibitocinmu, wallahi sai an koya musu aiki da waɗansu machines ɗin ma. Amma yau in Allah ya tada Imamu Malik, kawai fatawa zai kama yi.